Taimake mu, ka ba mu gero Allah, ka ba mu dawa, ka ba mu.
Kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da daidai wannan lokaci, sannan mu kuma da kasancewa da ku ta cikin shirin Noma Tushen Arziki, wanda a daidai wannan lokaci muka yi tattaki har zuwa ga wato wurin sarkin noman ƙasar Hausa, wato Ambassador Dr. Yakubu Ibrahim, wanda za mu tattauna da shi a cikin wannan shiri mai albarka, inda za mu sada ku da shi, masu kallon mu da sauraron mu, domin ku ji abubuwan da muke ɗauke da su a cikin wannan shiri. Kafin mu tsunduma cikin shirin, ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro suna yi maka lale marhaba.
Masha Allah.
Muna yi maka kuma barka da sallah a daidai wannan lokaci. To ranka ya daɗe, muna shirin shiga noman rani a daidai wannan lokaci. To masu kallon mu da sauraro za su so a yi masu ɗan fashin baƙi ma dangane da shi kansa noman rani.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A kusan noman rani a bana za a iya cewa ya samu targaɗo ko kuma ya samu tawaya. Domin noman ranin in kin duba bana ba a yin sa da yawa. Kusan duk inda ake noman rani za ki ga kamar mutum aƙalla ana yin hekta 1,000 a guri ko 10,000. Bana za ki ga inda ake 10,000 ko 1,000 ba a iya yi. Inda ake yin 1,000 bana in kika je za ki ga ko 100 ba a iya yi. Kusan wannan abubuwan ya sami matsala ne daga matsala da aka samu ta amfani da ya karye, farashin amfani ya ƙasa, shi kuma kayan noman ya yi sama. To inda in kin duba har yanzu kamar abin zai sauka, to amma ga taki ma ya ƙara kuɗi. Maimakon naira 45,000 yanzu ya ƙara ma ya falla ya je 50,000 da wani abu. A wasu gurare ma inda ba sa kusa da Kano za ki ga suna sayan taki a yanzu haka 60,000. Sannan man fetur ana sayan sa muna ganin tsada 1,800, 800 da wani abu. Yanzu ga ya je 1,000, wani a ƙauye ma har da 500 ana saya, wani gu da 400. Ko a cikin gari za ki sayi 1,300 da naira 85 da wani abu. To wannan abin ya sa manomanmu da suke ƙauye wasu a yanzu haka sun shiga wani irin hali. 'Yan kaɗan ɗin ma da suka fara noman suka yi noman dama, in baki manta ba na gaya miki inda ake yin 1,000 bana an kasa ko 100,000. Inda ake yin 10,000 an kasa ko 1,000. Sannan yanzu ga man nan da aka yi ga 'yan tsirarin da suka yi noman, 'yan tsirarin fa yanzu sun kasa yin bayi a gonarsu. Saboda abin tausayi za ki ga manomi ya kai kwana 4 bayi da kuɗin da zai sai mai bayi. Da lita tana 800, 700 da wani abu. Zai iya zuwa ya bayi ya sai galan 2, ƙaramin manomi kenan. Babban manomi zai sai kamar fassa ɗaya ko fassa biyu ya bayi. To yanzu kuɗin fassa biyun yanzu in ka je saya bai zai kai ma fassa ɗaya ba, tunda abin ya ninka. To saboda haka wannan abubuwan shi ne yasa dole mutum dama wataƙila ka tsara nomanka a kullum za ka iya yi na fassa biyu, sai kuma mai ya zo ya tashi yanzu ya koma fassa huɗu. To ba ka da kuɗin da za ka iya sayan fassa huɗun nan. Kin ga kana ji kana kallo dole shinkafar ka za ta bushe, ko tumatirin ka zai bushe, ko tattasan ka zai bushe ko wani abu. Sannan ga ibtila'i da muka samu na karyewar tarugu da tattasai da tumatiri kansa a bana. Dama manoma sun sani. Sannan da farko ma ga matsala da aka samu ta fari da Allah ya kawo mana bana. Mun samu fari a arewacin Najeriya duk inda ake noma. Ba inda farin nan da bana bai taɓa ba. To aka zo dama kuma manoman mu mafi yawanci suna sai da amfanin damuna ne suna yin noman rani. In sun yi shinkafa, shine za ki ga sun sai da wannan shinkafar ko gero, an koma noman tattasai, tarugu da albasa. To a hakan dai da an ce da ruwan kici ake jan na rijiya, da ruwan cikin suka zo suka yi ta yin wannan abubuwan, to Allah da ikonsa kuma sai aka zo aka samu akasi, sai tattasan ya zo har 7,000 an sai da solo, tarugu har 7,000 an sai da shi. To ga manɗo da ya zo ya samu mutane sakamakon rana da ta buɗe bana. To duka kuma dama shi ma kansa waɗanda suka yi noman ba masu yawa ba ne. Kuma ga gwamnati har yanzu bata shigo ciki ta kawo wani tallafi ma wanda za a taimaka wa manoman nan na fari da ya kama su ba. Saboda mu manoman Najeriya babban abin da yake ba mu matsala ko kuma yake ba mu haushi.
Za ki ga mu in aka ce an yi fari, gwamnati ba ta cika damuwa ko jaje ta mana ba. Kuma farin nan fa iya mana illa fiye da gobara. Domin mu manoma shine kayanmu na sito, shine kayan shagonmu da komai wannan amfanin gonar. To amma za ki ga da an yi gobara a kasuwa, za ki ga gwamnati ta je ta kai gudunmawa, an je ana jaje, amma mu manoma za ki ga an yi fari gaba ɗaya ko kuma an yi ruwa, ruwa ya cinye gonakai, amma gwamnati ba ruwanta da wannan. Sai ki ga muna ta koke-koke, manoma su ƙari kukansu, ba wani wanda zai kula su. Daga ƙarshe ne ma in mun matsa da shira a rediyo da jarida da me, za a zo a ce to a yi list ɗin gonakan. To idan aka zo aka yi list ɗin gonakan, shi ma ba wani abu da za a ji, shiru za a ji. Kawai dan dai a kwantar mana da hankali ne wannan abun da muke ta yi a rediyo da talabijin da waye da sauransu. To wannan muna kira wa gwamnati, ya kamata a ce a rinƙa duba manoma in an sami irin wannan matsala ta ambaliya ko kuma matsala ta bushewar amfanin gona, wato fari kenan. Saboda matsalar da ta shafi noman ya kawo abubuwan ya kai haka na ƙin noman, da duk da wannan tsadar fetur da tsadar mai, shi manomi da ya saba noma, in dai yana da kuɗi, ko faɗuwa zai iya yi. Saboda shi noma, yadda kika san mai yan taba, a ce ya kai azumi bai ya taba ba, wani kin ga ba zai sha ruwa ba, ba zai sha kunu ba, taba zai fara ya. To haka manomi yake, in dai lokacin nan yayi, ko faɗuwa za a yi, in dai iya da kuɗi ya je ya yi noman nan. To tunda kin ga da yawa mu da ke sana'a mu ne muna cewa ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, amma duk da haka yanzu mun je mun sake noma. Kuma ina tabbatar miki duka a cikin kashi 100 manoma, to kashi 10 wataƙila su ne suka samu riba, amma kashi 90 asara suka yi a bana, noman ranin nan da na damuna. Yawwa.
To ranka ya daɗe, a bayaninka na ɓangaren tallafi da gwamnati. A kwanakin baya akwai rahotannin da suka fita cewa gwamnatin tarayya ta ce za ta tallafa wa su manoman shinkafa. Ya shirin yake? Shi ya tsaya ne ko kuma ya ina aka kwana?
To, gwamnatin tarayya ta ce za ta tallafa wa manoman shinkafa. Yanzu dai ina jin a watan 4 muke ko? A watan 3 muke ko? Ina jin watan 4 ne zai kama. Kuma ina jin a kudu wajen Neja, wajen irin su Taraba, za ki ji an fara ruwa. A Neja ma an musu ruwa, irin su Abuja, irin su Kaduna nan da an fara ruwa. To saboda haka yi noman nan, idan aka ce gwamnati za ta tallafa da mutane, yayi kayan rani ta ce za ta tallafa. To yanzu ana watan 3, ga watan 4 zai kama, ba a bai mutane tallafin ba. Hatta kaftirin ba a zo an yi a gonakansu ba. Ba wani abu da aka zo aka yi. To idan aka zo aka ce kuma lokaci ya ƙure, gwamnati ta zo ta bai mutane kayan noman rani, sun je sun shuka a watan 5. To shinkafar aƙalla komai saurinta za ta yi wata 3 kafin ta zo, kwana 90. To kin ga watan 5 ya watan 8 a ce za a yanke ta kenan, ko ƙarshen watan 8 zuwa watan 9. To lokacin kuma ruwan sama ya fara zuwa, August ya zo. To shi ne za ki ji mafi yawancin mutane ga shinkafar ta yi amma ruwa ya zo ya tafi da ita. To irin wannan abubuwan shi ne ya sa duk muna ta kira kullum ga gwamnati a ringa ɗaukar matakai ana kare abubuwan. To abubuwan amma kullum muna yi kaman dutse muke gaya, ba sa ji ne gaskiya magana. Saboda ita gwamnatin baya in kin duba ta tallafa wa noma kuma ta taimaki noma, amma matsalar da aka samu, su waɗanda suke kula da harkokin noman a ofis ba manoma ba ne. Ya kamata idan gwamnati za ta ba da tallafi, to ya kamata a ringa ɗaukar manoma, manoma sosai, na manoma na sosai, ba wai manoman ofis ba. Su ringa ba da shawarwari a kan cewa idan aka ce an ba da tallafin nan daga lokaci zuwa lokaci kaza, shi ne zai wa manomi amfani. Idan aka kai lokaci kaza zuwa lokaci kaza, ba zai amfani ba. To wannan abin da ya kamata kenan, gwamnati ta ringa ɗaukar manoma suna yin bita ga ma'aikatan gwamnati waɗanda suke ofis, waɗanda ba su san me harkar noma ba. Misali in zan kawo miki, a lokacin da aka zo iya ƙoƙari CBN a lokacin an yi noman alkama ta yi ƙoƙari. Kuma waccan gwamnatin kenan ta Buhari ta ba da gudunmawa 100% na harkar noma, amma kuma za ki ga kwalliya kusan wani gu ta biya kuɗin sabulu, wani gu ba ta biya ba. A dalili na a nan shine lokacin za ki ga an ware kuɗi wajen biliyan kaza a ce za a tallafa wa noman shinkafa da noman alkama. To amma noman alkamar ba za a ba da kayan tallafin ba sai wajen watan 1 ko watan 2. Sannan rana ta buɗe, alkamar ta riga ta tafi. Ita kuma alkama tana da wani season nata, idan baka shuka ta da wuri ba, to sanyin nan ya buge ta. Shawarar da muke bawa, in har an makara To a bari a bashi a tallafin shinkafa ta rani ko masara ya fi sauƙi.
To ranka ya daɗe, a matsayin ku na jigo a wannan harka ta noma, wanda kamar iyaye ma za a kira ku a harkar noma. Wace irin matsala ce wadda kuka gani ta dabaibaye wannan harkar noma a wannan ƙasa tamu, kuma ya kuke ganin ko wace shawarwari za ku bayar?
To mu dai matsalar da muke gani gaskiya, ƙasar mu alhamdulillah ta noma ce. Kowane irin abin da ake shuka a duniya, kowace ƙasa da ake shuka wani abu na ci ko wani amfani da shi, to in dai kika zo Najeriya in kika shuka za ki ga yayi kyau fiye da wancan ƙasar. Saboda akwai irarruka wanda aka kawo su daga waje. Su kansu turawan da suke kawo mana ko indiyoyi ko 'yan China, in suka zo za su yi mamaki yadda ƙasar mu ta ɗauki irin fiye da ƙasar su. Ta ma fi ƙasar su kyau. To saboda haka ba wani abu wanda a ƙasar mu ba za ta yi ba. Yanzu in kika ɗau kamar misali kamar kwakwar manja, kin ga ba a cika yin ta a nan kudu ba, ai arewa ba, sai dai a kudu, kamar kwakwar ruwa. To amma yanzu kin ga manoman mu sun fara gwada ta a nan, kyan da take yafi na kudu kyau. Idan kika ga kaurinta da sauran da nonon da take fitarwa, yafi na kudu kyau. Haka ayaba da aka zo yanzu ana yin ta, da a kudu ne kawai za ki ga ayaba. To a nan arewa ma an fara. To kusan ko me, saboda akwai shinkafa wacce wasu 'yan mutanen wannan suka zo mana da ita, Thailand. A can gunsu kyan da take da girman kan da take a nan Najeriya ya fi girman kan. Kanta ya fi girma, aukin da take bawa a tsaba da buhu da mai tafi ta can ƙasarsu.
To mu meye matsalar mu?
To mu matsalar mu kawai gwamnati ce kawai matsalar mu yanzu a karan kan noma a Najeriya. Gwamnati ce noman mu ko kuma matsalar mu, ko na ce ma'aikatan gwamnati waɗanda suke kula da harkokin tallafi na noma. Shine babbar matsalar. Kuma ita ce idan za a bai manomi tallafi, na farko ba manomin za a bai ba. Na biyu, in za a bai wa wannan ma shi ma zai zo ya saya, manomin ya saya, ba za a bayar a kan lokaci ba. Saboda abin da yake faruwa, ai na gaya miki cewar in za a ba da kayan kamar noman rani, ba a ba da yi ranin ya zo ƙare ya wuce. Yanzu kina magana za a raba tallafi na noman shinkafa ko na me kike mun tambaya. Har yanzu ga ana watan 3 na ce miki ba a ba da ba. To akalla ya an je watan 4 ko watan 5 a baya, kuma na rani ne. Kuma mutane wanda ba san noma ba zai je su shuka a gurin ranin, kuma ruwa ya zo ya tafi da ita. Saboda kin san ita shinkafar rani daban take da ta damuna. Ita shinkafar rani ana samun guri ne inda ruwa yake kwanciya ko kuma gunda yake da taɓo, ma'ana mafaɗa, a nan ake yin ta, saboda shi ne za ta baka auki 100%. Saboda idan ka je ka yi shinkafar rani a tudu, to ba za ka ci riba ba, faɗuwa za ka yi. Maimakon a hekta ɗaya za ta baka buhu 50, to idan ka je ka yi ta a tudu, in kai sa'a ka samu buhu 15 ma ka yi sa'a. Sannan idan ka zo bayi, aƙalla in a kwari ka yi ta za ka iya kwana 14 baka ƙara bayi ba. Amma in ka yi ta a tudu, duk sati 2, duk sati ɗaya sai ka yi bayi sau uku. Kuma duk da haka ruwan ba zai wadace ta yadda take so ba. Saboda haka ba za ta yi ma 'ya'ya yadda kake so ba, ba za ta baka kayi yadda kake so ba. To yi ne yasa dole in dai aka ba su kayan rani za su je su nemi irin wannan fadaman ne su yi ta. Suna yin ta kuma kafin ta zo ruwan damuna in ya zo, dama a wannan fadaman yake kwanciya. Saboda haka zai zo ya cika ta, ya fi ƙarfinta, ya yakanta, ga ta ta nuna amma ba dama a yanke ta. Za ki ga dai wani gu irin su Ringim ɗin nan, irin su Haɗeja, za ki ga ana hawa kwale-kwale ana yankowa a kwale-kwale ana kawowa. Maimakon a gonarka za ka yanki buhu 50, sai dai ka buge da buhu 7 ko 6. To kin ga asara ce ba ƙarama ba. To wannan kenan. Sannan aka zo ba da kayan damuna, ba za a ba da yi ba sai watan 8 zuwa watan 9. Kin ga hima da an yi abin da aka yi, damuna ta riga ta wuce. To wannan gaskiya mu ne matsalar mu a Najeriya. Yawwa, sannan na biyu kuma in aka ce za a ba da kayan noma, da likita da wane ne injiniya na mota da kowa da waye da waye, kowa ya shigo cikin harkar kayan noma, kowa manomi ne. Ba a ba da iya kayan ga manoma kawai. Yanzu da a ce kin ga ai kamar ministry na ilimi kawai, in an zo wannan masu ilimi ne suke cin gajiyar abin, zuwa asibiti, abin ɓangaren lafiya, ɓangaren ilimi, ɓangaren makarantu, ko ba komai dai, ko a ce a siyo littattafa ko a ƙara ajujuwa ko a kewaye makarantu. Kin ga duk ɓangaren makaranta ne, kuma su ne suka ci gajiyar abu. To amma mu fa ɓangaren manoma, in aka zo ba da kayan noma a ministry ɗin, zaki ga dokta ya zo, zaki ga malamin makaranta, zaki ga kowa da kowa, zaki ga 'yan kasuwa. Wanda ba manoman ba ne su ne suke yawa ake dakawa to abin da yake kawa wannan, ni ina ganin kamar son zuciya ce da wani abu.
Duk shi yake da wannan. Kuma su ma manoman yanzu akwai wani tsari da yanzu AFAN ta fito da shi, wanda na ga tana yi, tana yin rijistar ainihin manoma na gaskiya. To ina ga in ta haɗa wannan datar gaba ɗaya ta kai ministry, tunda dama kowa akwai hotonsa, akwai sunansa, akwai lambar wayarsa, akwai kuma faɗin girman gonarsa, akwai kuma inda in an shiga ko daga ina, ko daga Abuja ko daga ƙasar waje, ana shiga Google za a ga wannan gonar tasa da girmanta da inda yake noman da waye da sauransu. To ina ga inda za a yi wannan, to za mu rage manoma na bogi wanda suke shiga cikin harkar noman, suke zuwa suke ɓata harkar noman, suke lalata ta. Wanda yake za ka ga sun je a gwamnati ta ba da tallafi, sun karɓi kayan abun hauyi, an baka kayan 500,000, ka je ka sai da 150,000 ko 200,000. Kuma ga manomi na gaskiya wanda shi yake so a baya tallafin ba a bashi ba. To wannan shine abin da yake damun. Ko kuma a zo su kuma 'yan siyasa su ma ya kamata su ji tsoron Allah, in sun zo su rinka duba manoman mazaɓinsu, tunda ai akwai manoma a duk mazaɓinsu wanda kuma sun zaɓe su. To idan sun zo su rinka bin wannan manoman na gaskiya suna ba su wannan kayan noman, ba kawai a rinka bi 'yan siyasa kawai ko kuma 'yan jagaliya suna zuwa suna sai da kayan ana zub da ba a noman ba. Saboda wannan abubuwan in ya ci gaba a haka za mu koma baya kuma za a kan mu illa. Yanzu ma mun koma baya gaskiya. Na yanzu kafin a ce harkar noma ta dawo yadda ake kamar da, to Allah dai ya sauke, Allah ne ya san shekarun da za mu koma kafin abin ya dawo. Saboda an karya mutane da yawa, mutane sun cinye jarinsu, sun kakkarye, wasu ma sun rasa abin yi, dama da noman suka dogara. Duk wanda ya noma ya dogara da noma a yanzu daga bara zuwa bara, in dai noma ya dogara da shi, to yanzu bai isa ko da baɗi amfani ya tashi noma ba, saboda ya gama karyewa. Sai dai in yayin wata sana'ar dama banda noman yana yi da ita, amma in dai da noma ya dogara, to yanzu ina tabbatar miki in kin gani ma rigar sa ma ta wuya, an san ba mata abincin da zai ci, saboda ya gama karyewa, taki ya tsada, kayan noma ya arha. Saboda illar da aka samu da sanda za a zo a karya kayan noma ko a yi da kayan noma, to da ya tara mu manoma sai a gaya mana tun bara wacce ne a ce to baɗi fa kar ku noma da yawa saboda za a yi da kaya, ko kuma sannan za mu zo mu karya kayan nan da kuke noma, to amma fa za mu karya muku taki, ya a fara karya takin kafin a karya kayan noma. To amma yanzu abin da nake so ki gane, manoman mu sun zo sun sa kuɗi mai tsada sun sai taki, kuma sun zo sun yi noman an samu kayan noman, kuma an zo an karya kayan noma. To kin ga wancan kuɗin duk ya tafi a taki da lebo, sannan kuma an karya kayan noma. Kin ga manomi dole ya rasa yadda zai, dole ya rasa inda zai sa kansa. To wannan shine abin da ya samu manoma a Najeriya kenan a wannan halin da muke. Tsadar man fetur take shafar mu manoma, ai abu ne a fili. Na farko dai wanda suke noma da mai, shi ma diesel ɗin kin san ya ƙara kuɗi, gas kenan. Kin ga na farko dai zaka sayi man da kana saya araha, kuma yanzu ya ƙara kuɗi. Sannan ba kai bajet da wannan ƙarin kuɗin ba. Wataƙila tunda manoman mu in sun noman su za ka ga sun ɗan yi auren yaran su, kuma sun ɗan sayi ɗan abin hawa, sun ajiye ɗan sauran buhu 10 ko buhu 15, su ce shi ne za su sake maimaita noman rani da shi. To an zo wannan buhu 15 ɗin sun yi lissafi mai iya 800, wataƙila tunda a gonar shinkafa za ka lissafa za ka yi bayi kamar sau 15. Aƙalla za ka yi lita 10, sai ka buga 800 takwas sau 10, sai kuma ka buga sau 15. Ina fatan kin gane. To wannan shi za ka haɗa ka ga jimillar wanda zai iya ka bayi, kamar waɗanda suke yi da kansu kenan, manoman mu ƙanana. To wannan kuma an yi a cikin yin wannan sai aka zo aka ce mai ya haura daga 800 ya haura a 1000. To kin ga lissafin manomi ya gama karyewa. Ina fatan kin gane. Yawwa, lissafin manomi ya karye. Sannan kuma ba wani wanda zai bayi taimako ya Allah. Saboda haka shine yasa nake gaya miki wannan shine dalili. Sannan na biyu, in gonar taka tana da nisa, idan za ka zuba mai a babur ɗinka ka tafi gonar, wataƙila rabin lita zai kai ka ko lita 1 a 400 in ka ko 800 lita 1. To yanzu wataƙila inda nisa gonar za ka ci kamar ka je lita 4 ta dawo. To kin ga kana da 4,000 da wani abu. Kin ga 6,000 kenan in a ƙauye ne inda mai yake 500 a 1,500. Yanzu za ka yi lita 4 a babur ɗinka ka je gonar ka dawo. To kin ga 6,000 kenan. Kullum manomi ya sa ya yi ƙari na 3,000 wanda baya cikin lissafinsa. Ina fatan kin gane. Sannan in a mota za ka je, wataƙila man 10,000 da iya isar ka, yanzu ya kaya man 20,000. To kin ga duk irin wannan abubuwan shine wanda yake ya taɓa mu akan harkar noma, wannan abubuwan ya mana illa. Shi ma wannan inda a ce gwamnati za ta gane da ta siyo sololi ta tallafa wa manoma.
Da su ko kuma su sanatocinmu da 'yan majalisunmu da sun taimaka suna siyo sololi, suna empowerment, suna taimakawa su manoman da su, to yana tabbatar miki da noman zai ƙara ƙarfi, tunda kowanne constituency na 'yan majalisar nan project ɗin da suke, zaki ga ba sa sayan sola. Ko zuwa za a yi ki ga sun siyo injina, saboda injinan nan kuma abu ne wanda yake na ci baya, tunda kusan an ci gaba yanzu. To in kika siyo sola kika bai mutum, da sola suke baiwa bayarwa, to ko da ba komai manomi akalla, bari na kawo miki wani misali, a ce a hekta ɗaya zai sha man 300,000 a noman shinkafa a hekta ɗaya. To in aka baka sola ba za ka yi man ko naira 1 ba. To ƙaramin manomi ko hekta ɗaya ya yi misali ya tsira da wannan 300,000 na kuɗin fetur ko diesel da zai sha, to kin ga wannan ribar kawai ta man ya ci riba ƙaramin manomi. Ai akalla manomi ya yi hekta 10, to kin ga 300,000 sau 10 nawa zai baki? Kin ga miliyan 3 kenan ko? To kaga manomi, ƙaramin manomi in ya samu ko iya wannan ribar kuɗin man ya samu, to ya ci nasara. Suna raba ƙananan manoman mu, to ina tabbatar miki da an samu nasara, kuma da duk wannan tsadar a arha ba za a damu da ita ba. Saboda idan yanzu aka ce za a karya farashin fetur, za a karya farashin taki, za a karya farashin maganin fisa, za a shigo da kayan tantan, a ce haro ya yi sauƙi, to ai mu manoma ba mu da wani matsala. In za a sai da shinkafa buhunta ma 10,000, mu ba mu da matsala. Mu dai a ce mun noma mun ci riba. Matsalar mu a ce mun noma mun faɗi. Amma a ce ka zo ka yi lissafi buhun shinkafar ka da ka noma, komai arha ka kai masa ya ci 7,000 7,000 ko 8,000 8,000, kai kuma kowanne buhu ka ci 2,000, to ai baka da wani damuwa a kai. To amma yanzu lissafin da muke, kowanne buhu a gona ba, in muka yi lissafin kuɗin da ya ci, za mu yi lissafi wataƙila kowanne buhu zai ci ma naira 45,000 ko 50,000. Sai kuma aka zo aka ce shinkafar nan abin da za ka sai da ita naira 25,000 ko da uku. To wannan shine abin da ya same mu bana. To mu za ki ga muna kuka ne, ba wai tsada ce mu ma muke so ba, amma mu muna duba mafitar mu ne. Mu in za a zo a sai mu sai kaya da sauƙi, mu ma mu sayar da sauƙi, mu ba mu da damuwa. Manoma ba za ki ji suna kuka ba yawa, saboda wanda ba su fahimci manoma ba wai gani suke ko dan suna noma ne suke son tsada. A'a, ba wai tsada suke so su manoman ba, muna duba mafitar mu ne. Saboda idan abin ya ci gaba da haka kuma, to idan aka ce an samu akasi, misali a lokacin yanzu da ake yaƙin nan na Iran, da aka zo aka ce ta rufe abubuwan hanyoyin man fetur da sauransu, yanzu inda ba mu da yi a Najeriya, kin ga da mun shiga wani hali. To shi ma noman da ake yi, in aka ce an saki, mun zo an sa manoman mu an karya musu gwiwa, sun daina noman da ƙarfi ko kuma bilhaƙi da gaskiya, an zo ana siyowa abubuwa daga ƙasar waje ko abinci daga ƙasar waje, ran da aka samu akasi wata ƙasar da ake siyowa ana yaƙi ko an tare hanya, to a lokacin me za a waye gari 'yan Najeriya su zama? To kin ga akwai damuwa. To wannan shine abubuwan da muke nuna wa gwamnati. Kuma wannan abin da gwamnati take yi, wanda suka ba ta shawara kusan ba masu son ci gaban ƙasar ta ba ne, ko kuma ba masu son ci gaban Najeriya ba ne. In masu son ci gaban ƙasar ta ne ko Najeriya, ba za ta ba su shawara ba, za su bai gwamnati shawara ta je ta ebi kuɗin mu ta kai wata ƙasar ta raya ƙasar ba, mu kuma a talauta mu. Ina fatan kin gane. Mu an talauta mu ne ba, su kuma waccan ƙasar an azurta su, saboda kuɗin mu aka ɗiba aka je suka ba mu kayan, aka zo wanda kayan nan za mu iya noma ya a nan gida. Maimakon a raba manoman mu wannan kayan a ce su noma da wannan kuɗin, in ka ce manoma za a bai rabin kuɗin, rabin rabin sayi ne za a yi noma a samar da wannan shinkafar da wannan alkamar da aka shigo da ita daga waje, rabin rabin ta, rabin rabin kuɗin. Kuma sannan za a samu alkama mai kyau wacce ba tare da magani ba, tunda in kin duba duk wannan alkamar da aka zo da ita, ai da akwai magani a jikinta. Duk wannan masarar da akwai magani, kuma ta daɗe, kuma ta yi ƙofofi. Kin ga ba san iya zaman da ta ba, wataƙil ma su a ƙasar su sun wuce su ci wannan irin abin, ya dai su bai dabbobi. Amma mu irin ta aka shigo da ita aka ba mu. Hatta masu gidan kaji da za ki tambaye su, wanda suke sayan wannan masarar suna ɓarza a kajinsu a ita suna ci, yanzu ba su yi musu ƙwai kamar yadda suke sayan tamu ta gida take yin ƙwai, sun daina saya yanzu. Shi ne yasa za ki ga ai da an mata farayi ma tan ɗaya wajen 400,000 ne da, amma yanzu ta dawo 350,000. Yanzu ta kamfanonin gidan biredi ne, ita ma alkamar ba ta tashi. Masu gidan biredi sun ce ba ta tashi kamar tamu ta gida da muke noma, biredin baya tashi, baya auki. Sannan masu fanke da masu cincin da alkubus sun ce ita wannan alkamar ta waje da ake kawowa Ita ma ba ta yin tayi ta nemi musu auki kamar tamu ta gida. Saboda haka wannan dai wani ƙalubale ne in ana so a taimaki 'yan Najeriya, to dai waccan ba mafita bace waccan hanya. Domin duk kayayyakin da ake kawa, a je a tambayi wa'annan nau'in mutane da na gaya miki, sun ce ba ta da auki kuma ba ta yi musu abinci mai kyau kamar ainihin tamu ta gida da muke noma. Kuma za ki ga har yanzu in ba dan an hana fitar da alkama ba, za ki ga wa'annan 'yan wajen nan da sauransu, turawan nan da 'yan China nan, in sun zo su alkaman Najeriya za ki ji suna cewa suna so. Inda za ki je wannan agri show na ƙasashen duniya, za ki ga shinkafa ta alkama ta Najeriya da masarar Najeriya, za ki ga ta fi kowace kuɗi a can, saboda su ma sun auna sun ga tamu ta Najeriya ta fi kyau kuma ta fi ba da abin da ake so, kuma kula ta fi dan kuma ta albarka a yasa take ba da wannan abubuwan ake samun nasara.
Masha Allah. To a ƙarshe, ranka ya daɗe, wane jan hankali za ka yi a matsayinka na jagora kuma sarkin noman ƙasar Hausa, wane jan hankali za ka yi ga su kansu manoma?
To, a jan hankali zan yi ga su manoma, na san dai tabbas an yi ga wani hali, amma su yi haƙuri kar su fasa noman nan. Duk wanda yake da dama, a maimakon ka yi hekta 10 ko hekta 2 ne, ka je ka kwakwata ka yi. Kar ka ce ka daina noman kwata-kwata ka yi zuciya. Saboda wannan abun mun sani an taɓa mu kuma akwai ba daɗi abubuwan da ya faru. Na rayin karya kayan gonan nan, amfanin gona da kuma rayin karya sinadari na chemical da ba a yi ba. To kar mutanen manoma su ce sun ƙi noman kwata-kwata, a daure a ci gaba. In Allah da wannan abun wataran zai zama tarihi. A kamar mu da ke noma sana'a mu ne, kuma mun ga jiya mun ga yau. Mun ga shekaran jiya ma akan harkar noma, mun san a baya an taɓa samun irin wannan matsalar kuma an zo ta wuce. Ba zan manta ba, a lokacin Goodluck, daidai sanda ni ma zai dawo maimai na biyun nan, shekara ɗaya da ta wuce ko biyu kafin zaɓe, ya shigo da abinci daga waje. Wannan aka yi ba da dala ake karya abincin, an shigo da shi da buhun dawa da buhun masara ya komo ₦3,000 a wannan shekarar. Da kuma ana sai da shi 7,000, amma ya dawo 3,000. Saboda haka za ki ga dusa 'yar gwamnati ta fi buhun gero, buhun dawa, buhun masara, buhun shinkafa daraja a wannan shekarar, ban manta ba. Kuma in kin tambayi ma abota tarihi za su gaya miki. Za ki ga buhun dusa 'yar gwamnati ana sai da ita 4,500, buhun dawa da buhun gero 3,000. Kin ga tsiransu wajen 1,500 kenan. Mutanen mu a ƙauye suka ƙi yin noma, suka ce in sun yi noman ma faɗuwa ake yi. Ka gama yin noman ka, ka gama yin wahala. In ka zo ka gama harvesting, aka gama buga buhunan, in ka buga kuɗin daga kai, sai ka ga in ka je kasuwar ƙauyen kuma sai ka siya wannan buhunan ka ci samu rarar kuɗi a aljihunka. To baka ya wahala komai ba, baka ɓata lokacin ka ba. Shi ne mutane suka ƙi yin noma wannan shekarar. Saboda haka lokacin ana gab da wannan gaɓar Goodluck ya faɗi. Yana faɗuwa kuma aka janye wannan kuɗin da ake bayarwa na dala ake shigo da amfanin gona. To shine ke ga a farkon hawan Buharin nan abinci ya yi bala'in tsada. Wannan tsadar da bai sake komawa ba kenan ya wannan shekarar. Wajen shekara 10 muka shan yari a cikin wannan tsadar. To shine muke tsoron wannan abun ma kar a zo a fusata manoman mu su ƙi yin noman, kuma a zo a rasa amfanin, kuma a zo a samu wannan matsala. Don haka muna kira ga manoma su daure su ci gaba da noman nan, kar su fasa, in Allah da nasara tana gaba kuma bayan wuya yayi daɗi. Godiya nake.
Gona koye gona, lebura kan hanya koye aiki, a yau kowane gumi na yake ci.
Kayan yara gumi na nake ci.
Idan dai ka ga mutum bisa mota, kana ga sutura kyakkyawa, yana yin yanga yana yin toroko, na tabbata gumi na yake ci.